بسم الله الرحمن الرحيم.
إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُذْهِبَ عَنكُمُ الرِّجْسَ أَهْلَ الْبَيْتِ وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Gaskiya Dokin Karfe, wanda yake da take na sanin Ahlul Baiti alaihi salam a cikin makarantu guda biyu na Shi'a da Sunna. To a yau ma insha Allah kamar kullum mun gayyato muku babban bakonmu Malam Mustapha Muhammad domin ci gaba da shirinmu da muka fara wancan satin akan cewa shin Imam Ali alaihi salam ya fi sauran annabawa ko kuma a'a, sauran annabawa sun fi shi. Muna nufin cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To Malam Mustapha wancan sati da ya gabata ya yi mana bayanai kuma masu gamsarwa da dalilai, kuma insha Allah cikin wannan rana ma mai albarka za mu ci gaba da wannan shiri tare da shi Malam Mustapha. Haka na makalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da zuwa wannan shiri mai albarka.
Barka ka dai Malam Anas, da fatan masu kallo su ma za su kasance tare da mu cikin ikon Allah da kudurar shi.
Insha Allah. To insha Allah masu kallon mu za ku dan kasance da mu bayan wannan yar hutawa kaɗan wadda za mu tafi domin mu shirya mu shiga cikin shirin insha Allah ta'ala.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa, da fatan insha Allah za ku kasance da mu tun daga farkon wannan shiri har zuwa ƙarshen shi insha Allah. Akramakallah, dangane duba ga abin da ya faru ko kuma abin da kuka karo mana a satin da ya gabata. To muna cikin tattaunawa kuma lokaci ya mana halinsa. To muna so a wannan sati ko a wannan rana a ci gaba da magana akan tabbatar da imanin Imam Ali alaihi salam da Ibn Taimiyya yake magana wancan satin kun fara lokaci ya ƙare, batun cewa shi Imam Ali alaihi salam in kana so ka tabbatar da imanin shi to sai ka tabbatar da imanin waɗansu mutane waɗanda suke khalifofi ne na Banu Umayya. To saboda haka za mu so mu ji ita wannan magana ɗaya bayan ɗaya da kuma raddi ko kuma ƙarin bayani da ƙarin haske akan ita wannan magana ta Ibn Taymiyya.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da bibiyar wannan shiri. Da fatan Allah ta'ala zai samu cikin waɗanda zai matawfiƙi na fahimtar al'amarin da ya shafi zuri'a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi kan shi maganar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda muke ci gaba da magana kan maganganun Ibn Taimiyya wanda ya ɗau tsawon lokaci mutane suna halaka da waɗannan maganganu, wanda kuma ya jaza mana ba makawa dole mu fito mu yi magana kan shi waɗannan maganganu da Ibn Taimiyya yake yi.
Tunda abun bakin ciki da takaici ga sunan da yawa muna jin su. Wasu za su kasance malaman jami'o'i ne a Najeriya, suna fitowa suna irin waɗannan maganganu, wanda da yawan mutanen mu sukan ɗauka cewa waɗannan mutanen da ke waɗannan maganganu magana daga bakinsu take, amma ba haka ba ne.
Mm. Mm.
Magana tana daga bakin, tana da asasi ne, tana da asasi.
Mhm.
Kuma shi ma Ibn Taimiyya ya hau bisa wani layi ne wanda kuma Banu Umayya suka assasa da kuma sauran waɗanda ke tare da Banu Umayya ko bisa layin Banu Umayya.
Mm. Mm. Mm.
Wannan kamar kila za mu so mai mutane ishara da cewa waɗannan maganganu da ake ji daga bakin Dr. Fulan da Dr. Fulan da Professor Fulan a Najeriya da makamantansu, maganganu ne wanda su ma kawai suna kwafowa ne ko kuma suna karantowa ne, sai su hardace, sannan sai su zo su riƙa faɗin su ga mutane.
Mm. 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 Mhm.
Wanda za ka ga a tsawon lokaci mutanen nan sun daɗe suna tuhumar mu da zagin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma ga su su da dukkan abin da yake da ma'ana ta zagi shi yake fitowa daga bakunan waɗannan mutane da kuma shi wannan turba ɗin ta Ibn Taimiyya.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai. Mm. Mm. Mm.
Kamar yadda muka yi magana cewa shi wannan layin shi ke da matsala, ba magana ba ce kan cewa wasu mutane ne masu bin makarantai, a layin ne da suke da musamman ke da matsala.
Mm. Mm. Mm.
So don haka shi wannan layi ɗin dole yana buƙata a share shi.
Mm.
Madamar layin yana motsi, to ba za a daina, matsalolin suna nan, sai ma su ci gaba da karuwa, saboda kowane lokaci ana ci gaba da samun sabbin masu shiga kila karantarwa din, kuma al'ummar duniya suna ƙara yawa.
Mm. Mm. Wannan matsalolin suna nan. Mm. Mm. Mm.
Sannan su kuma daga inda maɓuɓɓuga abin take, mutane ne masu ƙarfin tattalin arziki wanda kuma suna ci gaba da fitar da maitasu da yaye waɗannan ɗalibai waɗanda za su je su riƙa karantar da wannan afkar waɗanda suke mummuna kuma miyagun afkar waɗanda suke jamu wannan masibobi da muke ciki.
Mm. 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 Mm.
Malam Anas, duka wannan majmu'a ɗin ta waɗannan maganganu idan muka yi la'akari, za mu gane cewa Ibn Taimiyya duk inda ya san matsayi na Imam Ali yana nan, zai yi ƙoƙari ya nakwafa ya dankwafe shi, ko kuma khatti na Banu Umayya suna ƙoƙarin su share wannan matsayi na Amirul Mu'minin.
Mm. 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 Mm.
Wannan bawan Allah ya fahimci Imam Ali yana da matsayi da fada'il wanda suka keɓanta da shi shi kaɗai, ba a cikin ruwayen manzon Allah ba, hatta a cikin Alƙur'ani mai tsarki.
Mm. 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 Na'am.
Shi yasa ko ina hatta cikin Alƙur'anin bai ɓoye ba mai tashi, sai da ya bi a waɗancan wuraren ya yi ƙoƙarin ya munana waɗannan maganganun wanda suka fito daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da kuma Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya zo cikin Alkur'ani.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Kamar yadda na yi magana satin da ya wuce cewa ba za ka iya sanin Imamu Ali ba dole sai ka fahimci wane ne ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sanin ka da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam shi zai jaza ka kasa samun ƙaiƙayi yayin da ka fahimci maganar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam kan Amirul Mu'mini.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Insha Allah za mu yi ƙoƙarin cikin wannan daren mu dai wassala ko kuma mu matsa daga inda muka tsaya kan waɗannan maganganu na wannan bawan Allah ɗin shi Ibn Taimiyya, da gabar shi da ƙeyar shi da hassada shi kan manzan Allah da kuma zuri'a gidan manzan Allah, wanda wannan layin duka gaba ɗaya abin da yake tafiya a kan shi kenan.
Mm. Mm. Na'am.
Daga ciki akwai magana Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake magana cewa ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin suratul Ahzab, inda yake magana cewa annabiyyu aula bil mu'minin
Mm. Mm. Mm.
kuma min anfusihim.
Min anfusihim. Ƙwarai.
Cikin wannan aya din, Malam Anas, idan muka ɗauki wannan, za mu ga al'amari ne mai girman sha'ani.
Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaga manzon Allah akan kowa, dukkan wani mai imani.
Ƙwarai. Mm.
A kasantuwar imani da wannan aya ɗin shi zai sa mutum ka yi imani da wancan magana da manzon Allah ke cewa Ali daga gare ni ne, shi ni ma kuma daga Ali ɗin ne.
Mm. Mm. Ni ma daga gare shi. Mm.
Kasantuwar rashin fahimta wannan aya ɗin da kuma sauran ayoyin da za su biyo baya yana daga cikin abubuwan da zai haddasa waɗannan matsaloli, ko kuma yake ci gaba da haddasa waɗannan matsaloli da kuma sa shakka a cikin zukatan mutane.
Mm. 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 Mm.
Fahimta me ya aka yi Ibn Taimiyya ya fahimci Matsayin amirul mu'minin da yake cikin Alkur'ani, shi yasa can ma sai ya ƙoƙari ya ankarar da mabiyan shi kan cewa su fahimci waɗancan ayoyin Alkur'ani da aka yi magana.
Mm. Mm. Mm.
To idan Alkur'ani ya yi an ce Ali yana darajoji a cikin Alkur'ani, to kan mutane su ɗauka wani abu ne wannan.
Mm. Mhm. Kar su ɗauka wata falala ce.
Ai wa Ali kar su ɗauka wata falala ce. Wannan abu ne, wani abu ne wanda yake wato kowa na iya samu.
Mhm.
Shi yasa shi ma a cikin waɗannan ayoyi ɗin da suka tabbata suna magana kan amirul mu'minina, to shi ma wannan mutum bai iya haɗe muguwar hassada shi da gaba shi ba a ciki.
Mm.
Littafin dai da muka saba karantawa Minhajus Sunna ne, wanda kuma na tahqiqin Dr.
Mhm. Mm.
Rashad Salim, wanda aka buga a Saudiya, shi ne kuma a abin nan mujalladi na biyu.
Mhm.
Yau kamar mu ba za ta haska ba, sai mutane su yi haƙuri da abin da aka samu.
Mm. Na'am. Mhm.
Yake cewa a cikin wannan shafi na 63, Malam Anas, Ibn Taymiyya yake magana cewa wa in aradu ithbat imanihi wa adalatihi bi nassil Qur'ani alaihi.
Na'am. Mm. Mhm.
Idan 'yan Shi'a
Mm.
suka yi nufi ko suka yi ƙoƙarin tabbatar da imanin Ali a cikin Alƙur'ani, cewa Ali yana da imani, hatta ayoyin Alƙur'ani sun magana kan Ali, sai ce ƙila lahum, to za ku iya ce musu, wato suna subawa da khawarijawa da ya magana, za su iya cewa Alƙur'an am, shi Alƙur'ani am ne,
Mm. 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 Mhm. Mm. Da Khawarij. Mm. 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 Mhm. Mhm. Mai gamewa ne.
ya gamewa ne.
Mm.
Ka gani ko?
Mm.
Ya ce wa tanawuluhu lahu laysa bi a'zam min tanawulihi li ghairihi.
Mm. Mhm.
Kawo amirul mu'minin ko kuma a kawo wasu ayoyi a ce waɗannan ayoyin sun keɓanta da Ali,
Mm. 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 Mm.
to za a amfani da waninsu.
Mm.
Wa ma min ayatin yad'una ikhtisasaha bihi illa amkana an yad'a ikhtisasuha.
Mm. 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 Yudda'a.
Wannan kaga wannan illa amkana an yudda ɗin nan ikhtisasa, ka riƙe wannan ibara din.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Ni Ibn Taymiyya yake so ya magana amkana ɗin nan da ya amfani.
Mm. Mm.
Kaga tun daga nan
Mm.
yana ya halasta a yi alƙur'ani tawili ko a fassara shi da sarrai.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Saboda ai wancan manzon Allah ne ya ce in waccan aya ta sauka ta sauka kan Ali ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Nan ko Ibn Taymiyya ya ce ba wata aya idan aka yi iddi'ai a kanta kan Ali, to ba za a iya iddi'ai ga wani Ali ba.
Mm. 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 Mhm.
Me yake cewa gaba?
Mm.
Au ikhtisasuhu au ikhtisasu mithliha au a'zama minha bi Abi Bakr wa Umar.
Mm. Mm. Mm.
Daga nan shi ma sai daga gaba sai ke ba kanshi ansa.
Mhm.
Ya ce fa babu da'wa bila hujja mumkin.
Mhm. To.
Za ka iya da'awa ka ɗauki ma Alƙur'ani sun kutu kuma ka ce ya sauka kan wani ne.
Mm. Mm.
Duk ayoyin da suke na alkhairi suna magana misali kan fulan.
Mm. Mhm. Babu hujja.
Babu hujja, baka da hujja za ka iya yi.
Mm. Saboda kawai ka rufe waccan magana ta La hawla wala quwwata.
Saboda kawai ka rufe wacce magana. Me ya kawo mashi wannan magana?
Mm.
Gaba shi da Ali.
Mm.
Wato yanzu inda za ka zo a matsayinka na ɗan Shi'a kai kawo wata aya da Allah subhanahu wata'ala ya saukar kan Ali, manzan Allah ya ce wannan aya kan Ali take, to kai ma, to shi ma wancan ya zai yi mashi lasisi ne Ibn Taymiyya ya bashi ya ce ita ma wancan ta sauka kan wani,
Mm. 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 Kawai ko da yana da hujja ko bai da ita.
ko yana da hujja ko ba hujja, kawai ya ce ta sauka kan wani.
Mm. Kawai ya ce aya. Mm. Mm.
Ya ce wa da'awa fi fadli shaykhain
Mm. Mm.
amkana minha fi fadli ghairihima.
Mhm.
Wato za ka iya cewa baka da hujja fa ka ce ayoyin Alƙur'ani sun sauka kan Umar da Abubakar ne, su yake ni da shaykhain, kan Umar da Abubakar ne, ko baka da hujja ko baka da dalili, baka da nassi ko wani abu da ya zo daga manzon Allah cewa kansu ta sauka, ya fi Da ka ce kan Ali ne.
Mm. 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 Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm.
Ka yi iddi'ai cewa wannan aya ɗin baka da dalili fa, kawai da ra'ayinka ka ce ta sauka kan Abubakar da Umar, to ya fi alkhairi maka da ka ce ta sauka kan Ali.
Mm. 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 Kawai. Mm. Sai mm. Mm. Mhm. Mhm. Ko da baka da hujja.
Ko da baka da hujja, dama baka da ma hujja ke magana ne.
Masha Allah.
To kaga kenan yanzu waɗannan ruwayoyi na tashin hankali da suka cika littattafai kan fada'il ɗin fulani, fada'il ɗin wane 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 wane, kaga akwai alamar tambaya, akwai alamar tambaya, saboda ba hujja ba dalili, ba hujja ba dalili.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Akwai alamar tambaya akai. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
Amma wannan bawan Allah me ya ce? Ya ce ya ba almajiran shi da dukkan wanda ke bisa wannan layin
Mm. Mm.
su yi wannan da'awa ɗin idan an kawo falololin Ali, an ce ayon waɗannan ayoyin na Alƙur'ani suna magana kan shi, to kai ma ka ce kaza.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Wannan abin da yake magana kenan.
Mm.
To da gaske ne abin da Ibn Taymiyyah ke magana haka ne?
Mm.
Koko
Mm.
da gaske ne yanzu wannan mutumin ba za ka iya tabbatar da imanin shi ba, wato Amirul Mu'minin ba za ka iya tabbatar da imanin shi ba, sai mutum ya iya tabbatar da imanin waɗannan kalifofi guda uku tare da kalifofin Banu Umayya?
Mm. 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 Mm.
Wannan muna da buƙatar mu tambaya.
Mm.
Shin kenan a tambaya gare ka Ibn Taymiyyah, kafi manzan Allah sani
Mm.
Alƙur'ani, kafi manzan Allah, kafi kuma ko kuma kafi waɗannan mutanen da suka rawaito ruwayoyi na fada'il kan Ali Amirul Mu'minin, wanda kakanka ma ba a haife shi ba lokacin da suka rubuta waɗannan littafan?
Mm. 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 Ƙwarai kuwa.
Kakanka na uku ma bai zo duniya ba, ba kai miskini ba.
Mm. Ko kuma su kansu ayoyin ma da suka sauka suka yi magana akan Allah ta'ala da kanshi.
Su kuma ayoyin da Alƙur'ani da suka zo wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar,
Mm.
shin ina za ka kai su su kuma?
Mm.
Tambaya ce ga Ibn Taymiyyah.
Mm.
Shin waɗannan maganganun da kake magana kansu, kafin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sani, ko baka fi sani ba?
Mm. Mm.
Ko gabarka da Ali ya Ibn Taymiyyah da dukkan wanda ke bisa hanya minhaj na Ibn Taymiyyah kun fi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sani?
Mm. Mm.
To bari mu gani a cikin ya sunan shi wannan matsayin Ali a cikin Alƙur'ani da Ibn Taymiyyah yake ta kururuwa cewa idan aka yi magana kan wannan a ce kaza.
Mm. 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 In an ce kaza a ce kaza.
Shawahidu Tanzil gashi a cikin Shawahidu Tanzil za mu diba mu gani a cikin shafi na 40 na 43, Malam Anas.
Mm. Mm. Mhm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Shi wannan littafin na Ahlus Sunna ne malam?
Duka wannan littafin na Ahlus Sunna ne, malamin shi ma ba Shafi'i ne.
To da kyau.
Shafi'i ne a mazhaba ta fiqhu.
Mhm. To da kyau. Na'am.
Inda yake magana cewa a cikin wannan shafi na 40, Malam Anas, wannan bawan Allah marubucin littafin shine wane ne?
Mm. Mm.
Alhindi Alhanafi Annisaburi min a'lamil qarni alqarni khamis ne.
Mm. Mhm.
Yawa, daga cikin masana manya-manyan malamai na karni na huɗu na biyar ya yi rayuwa, karni na biyar ya yi rayuwa wannan.
Mhm. Na biyar, na'am. Na'am.
A cikin wannan littafi Malam Anas
Mm.
ya
Kenan ya riga Ibn Taymiyyah kenan.
riga Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Ibn Taymiyyah karni na bakwai ya rayuwa.
Mm.
Kaga akwai shekara 200 tsakanin 200 tsakaninsu.
Na'am. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Kaga kila ba ma kakan Ibn Taymiyyah na uku ba, kila kakan Ibn Taymiyyah na huɗu ma ba a haife shi ba.
Ƙwarai kuwa.
A cikin wannan magana din
Mm.
inda yake magana a ƙarƙashin wannan aya din,
Mm.
kafin mu zo nan bari mu tafi waccan ta 200 da akwai aya ta shafi na 200 da 250 da 233, Malam Anas,
Mm. Mhm. A cikin shi wannan littafi ɗin.
a cikin shi wannan Shawahidu Tanzil.
Mhm.
Na'am. A wannan inda suratul, inda aka saukar da wannan abin din suratul Bara'a ɗin nan,
Mhm.
yake cewa a cikin wannan shafi na 231
Na'am.
Inda farkon babin yake.
Mhm.
Ya ce wa min suratu Tauba, ita ma ta sauka.
Mhm.
Yake cewa farkon suratu Tauba ɗin lokacin ta sauka, yana cewa lokacin da ta sauka akwai an aiki Abubakar da ita.
Mhm. Mm. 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 Manzon Allah ya aike shi.
Manzan Allah ya aiki Abubakar domin ya isa ma mutanen Makka
Mm.
ita wannan abin nan ɗin.
Mhm.
Amma lokacin da Abubakar ya tafi, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya sauko da Jibril.
Mm.
Yake cewa hadisi ruwaya ce daga Anas bin Malik, ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Mm.
ba'atha suratu bi Bara'a ma Abi Bakar, thumma arsala ilaihi fa akhadha wa dafa'aha ila Ali wa qala la yu'addi anni illa ana aw rajulun min ahli baiti.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Wannan sura din lokacin da aka saukar da ita, aka aiki Abubakar da ita, sai ya kasance Allah subhanahu wata'ala ya sauko da Jibrilu cewa babu wanda zai iya isar da wannan saƙon
Mm. Mm. Mm.
sai wa?
Mm.
Sai kai manzon Allah ko wani daga cikin gidanka.
Mm. Su ne kaɗai za su iya isar da shi wannan.
Sai kai ko wani wanda yake makwafinka,
Mm.
shi zai iya kaɗai zai iya isar da wannan aikin.
Mm.
Shi kaɗai zai iya saukar, zai iya aiko da zai iya isar da wannan daga Anas bin Malik.
Isar da wannan saƙo ɗin. Mhm.
A wata ruwayan ma yake cewa la yuballighuha illa rajulun min ahli.
Mm. Mm.
Ruwayoyin da yawan gaske daga Anas bin Malik, sannan daga mutane daban-daban su ma wanda suka ci gaba da kawo waɗannan ruwayoyi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar da cewa Allah ta'ala ya sauko da Jibril cewa ko dai manzon Allah ya tashi ko ya aiki wanda yake makwafin shi
Mhm. Mm. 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 Mm.
ya saukar ya isar da ita wannan saƙon.
Mm. Ita wannan suratul Bara'a.
Saboda saƙo ita wannan suratul Bara'a ɗin saƙo ne wanda yake ba saƙo ba wanda yake ahaddi ko basidi.
Mm. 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 Mm.
A nan idan muka diba Malam Anas,
Mm.
wannan mutumin, wannan Ali ɗin da Ibn Taymiyyah ce ba za ka iya tabbatar da imanin shi ba har sai ka iya tabbatar da sai ka tabbatar da imanin su Hajjaj bin Yusuf, su Marwan, su wane ne yana tabbace.
Mm. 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 Mm.
Marwan bin Hakam wanda manzon Allah ya kori uban shi daga Madina, ya kore shi,
Mm. Mm.
ya tsine mashi albarka, ya tsine ma duk tsatsan shi albarka.
Mm.
Amma ba za ka iya tabbatar da imanin Ali ba, in ji Ibn Taymiyyah, dole sai ka tabbatar da Marwan.
Mm. Mm. Imanin shi.
Imanin Marwan ya tabbata, wa illa imanin Ali ba zai inganta ba, ba zai tabbata.
Mm.
Wannan wanda Allah ta'ala ke sabko da Jibrilu, amini na wahayi, ya sabko da shi da umarnin shi, ya ce mai manzo Allah ya tashi ko wani makwafin shi wanda yake daidai da shi.
Mm. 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 Mm.
Amma mi Ibn Taymiyyah ce ina
Mm.
ba zai yi ba.
Wanda yake kokwanto akan imanin shi.
Imanin shi. Za mu zo nan gaba mu yi magana kan ayoyin da suke bayani kan shi Imam Ali alaihi salam din, banda magana wannan surar Bara'a din.
Mm. Mhm. To da kyau. Na'am, to da kyau.
A ciki shafi na 64 din yake ƙara ci gaba da cewa
Mm. Mm.
wa in ƙalu, idan 'yan Shi'a suka ce thabata zalika bin naqli war riwaya, wato banda alqur'ani, wato wannan din
Mm. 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 Yanzu ya gama da Ƙur'ani.
ya gama da Qur'ani.
Mm.
Kuma idan ma a cikin alqur'anin kana cewa waɗannan ayoyin ko wasu surori da suka sauka kan Ali ya tabbata sakamakon mi hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, kamar wannan da muka karanta cewa Ali wannan aya ta sauka kan shi, Ali wannan aya tana magana kan shi.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm.
Idan ya inganta haka, sai yake cewa fannaqlu war ruwaya fi ula'ika ashhar wa akthar.
Mm. Mm. Mm.
To ruwayoyin da suka zo kan waɗancan Abubakar da Umar su suka fi yawa fiye da kowace ruwaya.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Fiye da kowace ruwaya.
Na'am.
Kaga dai yanzu ko da za ka kawo kai a matsayinka na shi aka kawo ayoyin Alkur'ani ka ce sun tabbata kan Ali,
Mm.
Ka kawo ka ba da shaida da ruwayoyi.
Ka ba da shaida da ruwaya daga hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To Ibn Taymiyyah ya ce ku ɗauka ba komai ba ne wannan.
Saboda waɗancan sun zo da yawa su.
Saboda su shi nashi ma 'yan kaɗan ne. Shi na Ali 'yan kaɗan ne. Wancan satin mun ɗan karanta a cikin wannan as-sawa'iqul muhriqa.
Na'am.
Mun karanta inda shi mai wannan littafin shi ma ba wahabi ne. Ba wahabi ne.
Duk dai makarantar ce.
Duk dai makarantar ce. Amma me yake cewa? Ya cewa yi wahiya, wato ya ce fada'ilihi karamallahu wajhahu fi fada'ilihi karramallahu wajhahu. Duk wanda ya ji wannan magana ya san daga makarantar suna take. Ya ce wahiya kasiratun azimatun shahiratun hatta qala Ahmad ma ja'a li ahadin min fada'ili ma ja'a li aliyin.
Masha Allah.
Amma mi Ibn Taymiyyah
Me kenan malam take nufi wannan?
Yake cewa falalolin Imam Ali alaihi salam, a cikin falololi na Imam Ali alaihi salam wanda Allah ya karrama fuskar shi, shi ma shi kaɗai ke da wannan taken a cikin sahabbai. Karramallahu wajahu, shi kaɗai ake kira da wannan. Shi kaɗai ke da wannan, ba wanda Allah ake kira da wannan karramallahu waja in ba Ali ba.
Masha
Ya ce a cikin falololin wannan bawan Allah Imam Ali alaihi salam, ya ce falololin shi suna da yawan gaske da girman sha'ani, kuma sun shahara iyakar shahara. Hatta Ahmad bin Hanbal yana cewa yana da falololi babu wanda ke da su duk ahadin ya amfani. Ma ja'a li ahadin min fada'ili ma ja'a li aliyin. Babu wani wanda falololin suka taɓa zuwa gare shi daga cikin falololin Ali.
Kamar Kamar irin yadda suka zo a Imam Ali.
Amma Ibn Taymiyyah cewa idan an faɗi falololin Imam Ali, ko ku ɗauka wani abu ne.
Masha Allah, ita tashi ya kaɗan ce.
Ya kaɗan ce. Falololin yan kaɗan ne, kar ku ɗauka ma fada'il ne, tunda ya ce baya da fada'il, baya da wani abin khasa'is.
Baya da Na'am.
Bai da su. Don haka ko da ɗan shi'a ya zanna yana maka magana yana cewa falalolin alin nan da ake magana, to ba ka ɗauka wani abu ne, ba falaloli ba ne wannan, wani abu ne daban. Ko kuma ma zai iya samun kowa, da wani da wani da wani da wani duk suna da shi. Don haka kar ka ɗauka wannan wani matsayi ne wanda shi kaɗai yake ɓace da shi. Yanzu don Allah, don annabi, al'umma annabi sallallahu alaihi wa sallam, me za su ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayin da duk abin da ya ƙoƙari ya bayyana musu kan ma'aiki, wai kan Imam Ali, ya bayyana musu, kuma mutane kuna jin waɗannan abubuwan ana karanta wannan maganganun na Ibn Taymiyyah sun so riƙa tasiri cikin zukatanku?
Kan Imam Ali, eh. Gaskiya.
Mutane suka su tuntuɓi kawukansu.
Gaskiya.
Lokacin da ma'aiki sallallahu wannan ba tabbatar magana ba abun man tsoro ba ne ya kamata mutane su kuka lokacin da manzon Allah ke cewa san wannan bawan Allah babu mai san shi sai wanda yake da tsarki na mahaifa.
Kuma akan Ali ne kawai.
Ashe mutane bai kamata su tuntuɓi kansu ba?
Ƙwarai kuwa. Sannan ba mai san shi sai mumini.
In kaga mutum yana gaba da Ali, kai sa alama kan tsarkin zuwan shi duniya.
Ga imani ma kan shi.
Mutumin da Ibn Taimiyya ce ba za ka iya tabbatar da imanin shi ba sai ka tabbatar da imanin Marwan bin Hakam da Hajjaj bin Yusuf da Abubakar da Umar da Uthman da Muawiya da wane ne da wane ne da wane ne. Muawiya nan da bai wanda bai imani da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, kowa ya sani wannan mutumin. Amma me Ibn Taymiyya ke
Amma kuma duk da haka aka sa shi alamar cewa san shi alamar imani ce.
amma Amma kuma Ibn Taymiyya wannan lokacin da Muawiya yake a cikin abin nan, Nahjul Balaga, inda Muawiya yake, Ibn Abdul Hadid ya kawo, yake cewa lokacin da manzon Allah wai Muawiya ya ji an abin nan, yake jin ana kiran sallah ana cewa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Allahumma salli.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yake cewa fa ayyi amal yabqa ma'a hadha la amlaka la wallah illa Illa dafnan dafnan.
La umma laka.
Duk abin da zai yi sai ya yi domin ya kau da wannan kalma ta ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, in ji Mu'awiya.
Masha.
Wannan mutumin ya yi imani da Allah, wannan mutumin ya yi imani da risala, amma Ali
Wato bai so ya ji ana kiran manzon Allah.
Bai so. Shi ne ya ce mi duk abin da zai yi sai ya rufe wannan dafnan dafnan. Duk abin da zai yi sai ya yi don ya lulluɓe wannan kiran sallah a cikin kiran sallah, ko kuma idan mutum zai imani da ma'aiki sai ya rufe wannan kalmar ta la ilaha illa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu'awiya ya ce duk abin da zai sai ya yi, kuma ya yi.
Ƙwarai kuwa, ya aikata.
Ya aikata, ya aikata. Imamu Ali da manzan Allah ya gwama shi, shi ma'auni ne na imani, ma'auni ne na imani. Amma wannan mal'unin yake zuwa yana magana cewa ba za ka gwama imanin Ali ba, ba za ka tabbatar da imanin Ali ba sai ka tabbatar da imanin Mu'awiya.
Tabbatar ba.
Ba za ka tabbatar da imanin Ali ba sai ka tabbatar da imanin Marwan bin Hakam. Ba za ka tabbatar da imanin Ali ba sai ka tabbatar da imanin Hajjaj bin Yusuf.
Subhanallah.
Ba za ka tabbatar da imanin Imam Ali ba sai ka tabbatar da imanin Yazid bin Muawiya. Al'umma musulmi, ina tunaninmu yake, ina hankulanmu suke lokacin da wannan mugun mutumin yake zuwa yana waɗannan maganganun?
Gaskiya.
Mutane su zanna su yi shiru. Amma duk lokacin da mutum ya zara takobin shi, hujumin shi zuwa ga 'yan Shi'a, ya ce suna baka da wani mutum a duniyan nan da za ka taɓa mutum ya waye gari ya tashi daga imani, ya tashi daga mumini, ya tashi daga musulmi, sai Ali. Duk wani wanda mutum ya taɓa, mutum zai taɓa shi kwanta lahiya, amma ban da Ali. Amma wannan Ibn Taimiyyan wanda bai imani da saƙon ma'aiki ba, ga abin da yake magana kan Ali, gashi nan cike cikin littafin. Ku ɗauki littafin nan ku karanta ku gani, shin abin da muke faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
Gaskiya ne.
Dukkan littafan nan ga su, wasu ma a Saudiyan nan muka saye su.
Ana ta ƙaryata maganganun manzon Allah sallallahu alaihi
Ana ta ƙaryata maganganu duk inda manzon Allah zai magana kan Ali, wannan mutumin abin da zai zo sai nuna cewa wata magana ƙarya ce. Sannan gaba ɗaya wannan layin, duk sanda za a yi magana kan Imamu Ali alaihi salam, ƙoƙarin da za su yi su raunata hadisin.
wasallam. Ƙwarai kuwa.
Al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Ibn Taymiyya, manzon Allah ya aiko mu koko Allah subhanahu wataala ya aiko mana, koko manzon Allah Allah subhanahu wataala ya aiko mana?
Gaskiya ne, gaskiya. Insha Allah. To gafarta malam, za mu ɗan je mu huta mu dawo. Masu kallon mu, za mu ɗan je kaɗan mu huta, za mu dawo insha Allah domin ci gaba da shi wannan shiri ɗin.
Matsayin shurafa fito ka faɗi lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Matsayin shurafa fito ka faɗi lokaci yayi, ƙwarai haka ne.